To masu sauraro, lale marhaban ta cikin shirin na Mu Tattauna. Kuma batutuwa da suke amala batu ne na musamman Gabas ta Tsakiya, abubuwan da suke ci gaba da wanzuwa. Mun kwana a cikin makon da ya gabata da lissafin ganin yadda za ta kaya akan ka'ida da Donald Trump, shugaban Amurka, ya bayar da cewar ya ƙara wa'adi na ɗagin kafa akan wani shirin kai gagarumin hari da Amurka ke son gudanarwa akan Iran, musamman ma akan manyan tashoshinta na makamashi da kuma wasu muhimman gadoji da suke haɗa tsakanin garuruwa waɗanda suke cikin, musamman waɗanda suke wurin tsandauri haka, wurin duwatsu. To amma ita Iran ta ba da wani kakkausan martani, ko da dai ga abin da ake gani shine kowane ɓangaren yana shan kayi.
Kwarai da gaske.
Dukkanin ɓangarorin, da Iran din da ita Amurka da Isra'ila, kowa yana jin jiki.
Kwarai da gaske.
To amma kakkausan martanin da mahukuntan Iran suka isar shine cewar ba za su mai da wukarsu cikin kube ba, su ja baya ga wannan yaƙi ba da sunan tsagaita wuta, musamman akan waɗannan bukatu 15 da Amurka ta bujuro da su. Ita Iran ta ce in yin yin, in barin barin, in za a tsaye da yaƙi sai dai a tsaye da shi gabaki ɗaya, a naɗe tabar masa.
in barin Ba sharaɗi.
Ba zancen wai tsagaita wuta. Ta ci tsagaita wuta wannan wasan yara ne.
Kwarai da gaske. Ai na sha faɗa da lokacin, kin san shi tsagaita wuta wani abu ne wanda yake daga jeren wa'adi, kuma martanin da Trump ya bayar da kuma wa'adin da Trump ya bayar, ni ban kalle shi a matsayin wani abu da zai tsorata duniya ba, saboda na tuna maganar da wani marubuci ya yi a wata babbar jarida ta Amurka da ake kira Boston Globe, wanda yake faɗa yake cewa ƙarerayin Trump da zuƙi tamallan Trump da kambaman zulaƙen da Trump yake in yana magana, ya ce ya numfashin da yake fitarwa ma bai kai kare da yake fitarwa ba. Ki numfashi da mai numfashi duk ko daƙiƙa, kowane sakan numfashi yana ɗagowa, numfashi yana komawa. Kuma shi har yanzu Trump abin da bai gane ba, ya kasa fahimtar su wane ne mutanen Iran. Ɗauka yake tsoratarwa. To wai ma wani hari yake nufi? Lokacin da aka yaƙi na kwana 12, ai yayi barazana wadda tafi wannan, yana kiran maganar za mu kai hari da jirage manya-manya wanda ake kira bunker buster fighter jets, wanda kuma bai yi din bane ba. To kuma mai sakamakon ya bayar? Duk wannan matakan da aka ɗauka akan Iran, an samu nasarar da ake so a samu akan Iran? Ai ita yanzu America ta fi dogaro da psychological war da propaganda fiye da dukkan wani tsari na yadda za ta biya bukatunta. Kuma in aka tsaya aka duba ita propaganda, mai yin ta ɗin ma akwai ranar da yake cewa ta zo masa ƙarshe, saboda nema yake shiga cikin hurumi, wanda kuma na sani in tafiya ta yi tafiya, yaƙi ne wanda dole a daina shi. Ko sun yi maganar tsagaita wuta, ko sun yi maganar a ci gaba da gashi, dolen dole. Na kalli matsaloli yanzu yau na karanta wani labari a wata jarida ta Arab News, wanda na ga wani labari wanda wasu daga cikin ƙasashen Gulf, na yankin Gulf ɗin, irin su Oman, irin su Qatar, irin su United Arab Emirates da sauransu, har sun fara kuka suna magana da Amurka a ƙarƙashin ƙasa da gwamnatin Trump cewa Amerika tana gaya musu cewa duk wannan da aka yi wa dukiyoyin Amurka da suke yankin Gulf, su shirya, su za su biya asarar da aka yi. To kin ga in suna da nazarin abubuwan da yake faruwa, ashe wajin gabaki ɗaya kansu zai kare. Dan Trump ya ba da wannan sanarwar a inda yake cewa duk bannar da aka yi wanda Iran ta yi akan kadarorin Amurka bayan yaƙi ya ƙare, to su shirya, su za su biya. Me yasa ya faɗa? Saboda ya sani suna da dukiya, suna da abin da za su iya biya. Kuma irin abin da ake gudu kenan.
Saboda haka ita Iran yanzu kakkausan martanin da ta mayar, duk abin da ya fito daga bakin Iran ba su taɓa yin shi a doro irin na irin yadda Amurka take faɗa ƙarya da propaganda da irin labarin ƙanzan kurege da danna labarin gaskiya da canjawa gaskiya gaskiya ta koma ƙarya, kamar yadda Iran, kamar yadda Isra'ila da Amurka suke. Ko a yau ɗin nan Iran ta ba da sanarwa an kashe musu wani babban jami'in tsaro na tattara bayanan sirri. Sai dai suke cewa muna so mu gaya duniya su sani, duk wanda aka kashe mana to muna da madadin shi wanda kuma ya fi shi, abin da mahukuntan Iran suka kira radical opinion, ya fi su ra'ayi irin ra'ayi na riƙau. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, kuma duk wani abu da aka yi mana martani. Kuma shi sai yake cewa ma labaran da suka fito daga gabas, daga Iran, sai suke tabbatar da cewa ita Iran ta fi nisanta da yawan gaske akan ba ta ma san a shirin magana tsagaita wuta ko a dakatar da wannan yaki, saboda duk abin da ake faɗa sun yadda suna da nasara in tafiya ta tafiya. Kuma abin da suka kalla a nan, babu yadda za a yi dama a ce shi yaƙi, kamar yadda kika faɗa a lokacin da kika buɗe wannan shiri, wato abu ne wanda yake ba zai tabbata an kai wani matsayin cewa babu wanda yake baya asara. Asara ta kowa ce. Duk lokacin da aka ce ana yaƙi, akwai asara ta dakaru, akwai asara ta dukiya, akwai asara ta makamai. To saboda haka duk abin da Trump ɗin yake faɗa, wa'adinsa na sa'o'i 48, kamar yadda na fahimci tsari da irin manufofin Trump, abu ne wanda ni bai taɓa girgiza tunani ba. Na san abin ba haka yake ba. Kuma daga lokacin da suke cewa zami kaza, zami kaza, ya kamata duniya ta sani Iran tuni ta gama shiryawa akan abin da za ta mai da martani. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake an yi shi baya. Kuma dama yanzu gwamnatin Trump, kamar yadda nake magana, ta fi dogaro akan gwadabe guda biyu don cimma bukatunta a yaƙin: ta amfani da psychological war, wannan kisan mummuke na kila kasa gwiwar zuciya, ko kuma ta amfani da propaganda, yaɗa ƙarya da abubuwan da suke na ƙarya da abubuwan da ba gaskiya ba ne ba. Dan na bibi kafofi da yawa na sadarwa waɗanda suke da alaƙa da muhimman kafofin yaɗa labarai na Amurka. Idan kika ga irin labarurrukan da ake fitarwa, ko a su ɗin ma sun yadda Trump kawai albatamati yake a wannan yaƙi. Kuma na yi imani, kamar yadda na faɗa a kwanakin baya, na ce yaƙi ya zo ƙarshe. Dalili, yaƙi ne wanda ba zai ɗore ba, saboda Amerika ba za ta iya juriya ko ta jure da irin asarar da take tafka. Ko makon da ya gabata, bayan mun gama wannan shirin, ai mun ga jiragenta na yaƙi wanda Iran ta harbo su, ta kakkaɓo su daga sararin samaniya, jirage masu tsada waɗanda aka kashe kuɗi wajen ƙera su. To saboda haka asara ba za ta iya ɗorewa ba, Trump ba zai iya jurewa ba, saboda in ya ce zai ɗauki yaƙin nan ya kai dogon lokaci, ranar da duk za su lissafa asarar da suka yi, to sai an ɗauki shekaru masu tarin yawa Amerika ba ta farfaɗo daga irin asarar da ta tafka ba. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake kada ya ba duniya tsoro. Ina da yaƙinin cewa barazanar baka ce wadda ba za ta kai Trump ɗin ko ina ba. Kuma duba da irin ɗamarar yaƙin da su hukumomin Iran suka ɗaura, su ba sa ma son a yi magana tsagaitawa, duk da ana asara daga kowane ɓangare. Babu wata ƙasa duk ƙarfinta da za ta yi yaƙi ba ta yi asara ba. Sai dai kawai idan muka duba tsarin asarar ta fuskar asarar ta inda na san cewa abin ba zai kai labari ba. Masana ƙididdigar asarar yaƙi sun yi ittifaki, ko da daga cibiyoyin bincike na Amurka, bayanai da suke fitowa daga irin su Brookings ya nuna cewa kashi 75 na cikin asarar da ake a wannan yaƙi Amerika da Isra'ila ke yi. Ita kuma Iran tana asara kashi 25 cikin 100, saboda makaman da take amfani da su makamai ne na cikin gida da ake kerawa, locally made weapons take kerawa. Ita kuma Amerika makamai ne masu tsada waɗanda suke da kuɗi masu nauyin gaske. Ire-iren irin waɗannan jiragen da ake kakkaɓo musu, ana kakkaɓo jirage, Trump yana kallon su a screen ɗin talabijin ɗin, sai yana riƙe kunnuwansa, saboda ya san ba ƙaramin asara ake tafka ba. To ba zai iya juriya ba. Har yanzu ina nan akan baka na yaƙi ya ƙare, domin ni na san yaƙin ba zai ɗore ba, saboda babu wanda zai ɗore a cikin asara. Kuma economy na America, tattalin arzikin ƙasar America, sliding yake into anarchy, ya fada cikin wata hayaniya mai ƙarfin gaske. Saboda haka wannan wata barazana ce wadda ba za ta iya ɗorewa ba. Kuma in aka tsaya aka duba, ita Iran ba za ta yi ƙasa. Yanzu kin ga matsalar da ake ciki, waɗannan ƙasashe na yankin Gulf ɗin nan faɗa ce ba sa yi.
Kada duniya ta yi musu dariya, sun fi kowa su a daina wannan yaƙin, saboda ba su da wani ƙarfin sojan da za su iya tunkara barazanar Trump. Su bakwai yake yaƙa a wannan yankin, kuma yana yaƙar Isra'ila, yana yaƙar Amurka. Iran tana yaƙar Isra'ila, tana yaƙar Amurka, tana yaƙar waɗannan ƙasashe kimanin bakwai na yankin Gulf. Amma kin ga in aka tsaya aka duba, za ki ga wanda yake yaƙi da ƙasashe tara, da shi yake jin jiki fiye da kima, da shi zai nemi a yi maganar sasanta. Amma tun da Trump ya fara, kin san Bahaushe ya ce idan kika ga kare yana son sana takalmi, to ki tabbatar da ɗauka zai. Duk wani rara gefen da duk wani kan da garki da wani kau dabara da duk wata kisisina, duk abun nan da Trump ɗin yake, ya fi kowa san a daina wannan yaƙin, saboda ya san ibadar ba Amerika jari hujja, kuma an san cewa kuɗaɗen da ake kashewa kuɗaɗe ne na masu biyan haraji, abin da ake kira taxpayers money. To da yaƙin ba zai kai matsayin yadda ake tunani ba, ba irin yaƙin Ukraine da Amurka da Rasha ba ne ba. Tsaye da yaƙin yana nan tafi. Kullum Amerika tana asarar dala na kugar dala biliyan 1. A lokacin da aka fara wannan yaƙi yau kwana 36 zuwa 37, idan aka ƙididdiga jimillar kuɗin da Amerika ta yi asara a cikin kwana 37, in akan kowace rana dala biliyan 1 Amerika take rasawa, to kin ga an rasa dala biliyan 37. To ba za a iya ɗaukar dogon lokaci ba, saboda tattalin arzikin ƙasar yana jin jiki, kafofin samun kuɗaɗen shiga da irin zirga-zirgar dakon man da ake yi a wannan teku na Bahar Maliya, abin ya cin mutura gaba kura baya sayaki nan ga asarar kuɗi ana yi. Kuma barazanar da ya ce wai a ƙyale duk ƙasashen da suke ganin zirin Hormuz dai iya ba su sa'idar yadda za su gudanar da harkokin su, ya ce su je su. To amma kuma yanzu ya ce yanzu ma dai muna da buƙatar Hormuz. Kin ga kuli-kuli ne baka gaba, duk abin da ya zo daga bakin shi faɗi yake baya da tabbas.
Masu sauraro, bari mu je mu karɓo wannan sako, muna dawowa.
Shin kun taɓa ɗaukewar wutar lantarki ko karar injin wuta ko kuma tsadar man fetur? Ko ku koma amfani da kyakkyawan tsari mai sauƙin samun hasken wutar lantarki? Lucian and Mutlo sun shigo don inganta rayuwa. Kamfanin mu na samar da ingantattun hybrid inverter masu ƙarfin kilowatt 1 zuwa kilowatt 12. Sannan kuma za mu iya samar da tsarin wutar lantarki mai ƙarfin da ya kai kilowatt 144 na max 12 unit parallel tare da waranti na shekaru 3. A gefe guda kuma ga batirin sola masu daraja da ƙwarin gaske tare da waranti na shekaru 5. Lucian and Whitlaw sun yi dabarar samar muku da wani janareto na wutar lantarki, amma fa na sola, mai ƙarfin kilowatt 1 da kilowatt 3 da kilowatt 4, ba ƙara ba nauyi, ba ruwan kuɗin man fetur, yayi daidai da tsarin gidaje da kuma wuraren sana'o'inku. Dukkanin kayayyakin Lucian and Whitlaw an yi su da ƙwari irin na ƙasashen Turai, kuma tuni aka tare da ƙwararrun da za su iya ɗaurawa tare da makala muku duk kayan solan da kuka siya tare da baku shawarwari irin na ƙwararru akan harkar sarrafa hasken rana don samar da wutar lantarki. Kawai ku ziyarce mu a ofishinmu da ke shago mai lamba 10 a gini mai lamba B12 da ke kasuwar zamani na Railway Ultra Modern Market, unguwar Civic Center a nan Kanon Dabo, ko a kira waɗannan lambobi: 08035514106 ko 08036977429. Lucian and Whitlaw, haska rayuwarku da inganci.
To madalla masu sauraro, barkanmu da dawowa. In dai za a bi ta misali abubuwan da shi shugaban Amurka Donald Trump yake faɗa, watakila za a iya cewar duniya ba za ta zauna lafiya ba, domin kusan dukkanin kalamansa a ɗan tsukunan tun da aka fara yaƙin nan, masana na ganin kalamai ne masu kama da tunziri. Na farko, kalamai ne wanda suke nuna ƙosawa ko wani abu mai kama da gajiyawa. Sannan akwai ci da zuci a ciki na rashin amfani da hankali da aƙilanci irin na shugaba wajen zartar da hukunci. Na baya-bayan nan wanda yake tabbatar da hakan shine wallafa wani rubutu a shafinsa na X da shi Donald Trump in yayi, da yake cewar mun ba su awa 48.
Takwas, kwana 2 kenan. Ina ga kamar daga gobe ne ma wa'adin ke kariya.
Sannan kuma yake faɗin hada ashar a cikin rubutun nasa.
a irin
Ku buɗe wannan mashiga ta Hormuz ko 'yan abin da malam ya hana ni in faɗa.
Eh, kin san akwai wani tsohon wakilin BBC, Justin Wells, wata rana yana ba da labari akan manufofin Trump a White House lokacin kafin Trump ya zama shugaba. Yake cewa Trump is using pugilist vocabulary.
Ya ce wato yana amfani da wani harshe mai tsauran gaske na ɗan dambe, mafaɗaci mai haushi kaman kare. Kuma wato kisa abu ne, wato shi Trump, idan kika ɗauka, akwai commentators yawa a cikin Amurka waɗanda na bibiye su, irin su Tom DeFrank, wani tsohon marubuci ne a Newsweek magazine wanda ya zauna a White House ta shugabanni da yawa, yake cewa manufofin Trump a duniya manufofi ne da aka ɗora su a doron hauka. Ya ce kuma ba za ka rasa Trump ɗin da hauka ba.
Ya kuma azancin hauka a ce shugaba wanda yake akan kujera mai girma da ƙarfin tasiri irin ta Amurka, kuma ya zanto cewar a bainan nasa ana ganin sa kamar Kamar kan dai ko a kira shi mahaukaci ba, to amma saman Upstairs din Ba daɗi daɗi.
mahaukaci. Kan da motsi. Akwai motsi. To ashe Tom DeFrank yake cewa abin da yasa yake faɗar dan ya yi ƙarin bayani, yake cewa ya zauna da shugabannin Amurka kamar guda 12 a lokacin da yake ɗaukar labari a White House. Ya ce ya ga ɗabi'u da yawa, ya ce bai taɓa ganin irin na Trump ba. Ya ce kuma ba taɓa samu tun daga lokacin da Amurka take da shugabanninta, ba samu shugaban da masu ɗaukar labarai a fadar White House, wanda ake kira White House Press Corps, ya ce ba su taɓa jin jiki irin lokacin Donald Trump ba. Ya ce saboda baya da manufa, bai da alƙibla. Ya ce in yi wata maganar sai kiga kamar ɗan tasha yake magana. Ya ce to shi dai gaskiya yana tunani a binciki kwakwalwar Donald Trump, akwai motsi a ciki. Saboda haka abubuwa ne waɗanda yake magana aƙilanci da natija, ita ba abin da ta shafi Donald Trump ba.
To amma tunzirin da kuma kosawa da kalamansa suke nunawa, misali a cikin irin abubuwan da yake rubutawa na sanarwa da yake isarwa a shafukansa na Na sada zumunta, musamman X.
A shafin shi. X. Twitter da sauransu.
Yana fitar da wasu abubuwa da yawa wanda kuma kamar sun zama suna nema su zame wa mutane jiki. Idan Amurka tana da manufa akan Iran kuma ta shirya ɗaukar dukkanin wani abu wanda zai biyo baya, wato consequences, Illolin da abin da za ta aikata zai biyo baya, to ai kawai ta tafi ta yi din.
Illolin.
In kuma tana shakka, tana taraddadi kan abin da zai biyo bayan abin da take shirin aikatawa, to ai sai ake cewa wai ai ta bari kawai.
Eh, ƙwarai da gaske. To ai idan kika duba, ai dalilin kenan, saboda kaman su tsarin da Trump yake so ya kera, ai da ya dawo ya dogara da maganar kisan mummuken maganar baka, psychological, ya kuma dogara da propaganda, ai ruwa ne kusan karewa dan kada. Shi yanzu jin kunyar duniya ne ya dame shi. Ya fito ya ce a daina yaƙin, zai kasance a tarihin Amurka babu shugaba wanda ya tashi ya naɗa tabarmar kunya ya naɗe ta da hauka. Ai lokacin Johnson bai yi haka ba. Lyndon B Johnson, da ana yaƙi da America a Vietnam, da abubuwa suka yi abubuwa, ya tsaya akan bakansa, sai da aka fito ana zanga-zanga a cikin Amurka saboda irin rasa rayukan da ake a front line, a filin daga a Vietnam, amma bai fito ya yi magana da irin harshe irin na Trump ba. Bayan shi dai bai yadda ya janye sojojin Amurka a wannan lokaci ba, amma ya yi kalamai a inda yake cewa da abu biyu ya izina ya tabbatar da ba za su yi nasara a yaƙin Vietnam ba. Na farko, bayanan da suke fitowa daga hukumomin leƙen asirin ƙasa na CIA suna cin karo da abubuwan da top commanders da suke filin daga suke ba da labari. Ya ce kuma sun saba da graphic account na narratives na bayanan da kuma jaridun Amurka suke badawa da sauran jaridu na ƙasashen yammacin duniya. Ya ce a wannan gwadaban da muka samu kanmu, to za mu daɗe muna tafka asara a Vietnam. Sai da Nixon ya zama shugaban America daga bashi kuma ya pulling out of Vietnam, aka janye wannan yaki. To amma wannan in aka kalli irin abubuwan da suke faruwa, Trump bai yi kama da kalaman da yake sun yi kama da dattijantaka irin ta shugabanci, sanin natija da kuma irin yadda Amurka take kallon yadda take mulkin duniya. To Trump ya zo yana halbata mati, bai ɗauki tsari irin na zama kamilalle ba. Ko da ai da yawa sun fito da aggression na irin wannan izgilin daban-daban, amma ba su furuci wanda ya kama irin wanda Trump yake yi ba. Ba su fito da izgilinsu ba a fili kamar yadda sauran shugabanninsu na baya suka fito da izgilinsu ba. To saboda haka, DJ, idan aka riga aka duba shi, babban abin da yake damun Trump, ya kamata duniya ta gane, jin kunyar duniya yake gudu. Yau America a yadda ake ganin ta a matsayin babbar kujerar demokradiyya a duniya.
Da shugabanci da girman iko, abin da yake kallo a waye gari a ce yau su ne suka janye daga, saboda ya dubi barazanar da ya kafin a fara yaƙi: mun girke jirage, mun girke irin su Vincennes, mun jibge irin su Roosevelt, mun jibge irin su Abraham Lincoln carriers nan, duk wanda aka yi magana a kogin Fasha, ɗauka a wannan tafki na Bahar Maliya. Abin da yake kallo a kogin, inda yadda yake barazana, da yanzu ya kamata a ce babu Iran da mahukuntanta a duniya. Amma da aka taso, abubuwa suna ta faruwa. Ko lokacin da aka yaƙin na kwana 12, da ya ga Eh, na bara.
Na bara?
Da ya ga irin wato ragargazar da aka yi wa military base ɗinsu da ke Qatar, da kansa ya kira Benjamin Netanyahu, ce Benjamin, ya ce, "Please stop attacking Iran." Ya ce, "The repercussions will be on our side."
To amma Eh, illolin za su dawo kansu.
Illolin za su dawo kanmu.
To amma in aka duba furuci na gaba gadi da Trump din yake yi, wanda kuma babu wasu alamu na zahiri wanda suka nuna cewar Iraniyawa ko mahukuntan Iran na da wata shakka ko wani ɗar game da abin da zai auku.
E, babu wannan.
To me yasa?
Wato
Abin da duniya take mamaki kenan, me yasa Iran ba ta girgiza da furucin da ake da Trump yake?
To ai sun san cewa abun nan ne da ake cewa kyalkyal banza, kamar yadda Bahaushe ke faɗa, ba wani abu ne da ba kunnen jaki, kamar yadda suka gane, ba kashi bane din tsoka ne. Saboda in kika duba bayan kuma yanzu a maganan ma da ake yanzu haka, gwamnatin Iran ta ba da wata sanarwa da cewa za ta yi recruiting in special forces na jihadist, wato za a samu waɗanda musamman za su zama 'yan kundin bala shahadar mutuwa daidai lokacin da Amerika matukar ta tabbatar da kaiwa Iran hari ta ƙasa. Yanzu haka maganar da ake, recruitment ake, sojoji waɗanda za su zama na shahada. Yanzu Iran ta shirya su. In aka ce na shahada, a doron irin yadda na fahimci irin body language ɗinsu ta fuskar diplomasiya, banda martani ta amfani da karfin soja, za a waye gari waɗannan na shahadan za su iya zama a karkasa su su zama kamar suicide bombers ne, wanda za su shiga cikin dakarun su kuma tashi bama-bamai da za su tashi da kowa, sanin cewa sun yadda su ba tsoron mutuwa suke ba, masu ƙaunar mutuwa ne su. Kuma Yahudawan da za su shigo din, in ma sun iya su shigo din, wanda ina shakka shigowa tasa a yanzu kai tsaye, saboda yanzu Iran ta shirya. Yanzu haka ta kirkiri sojoji da suka kai 1 miliyan waɗanda suke jiran kota kwana, wanda ake kira 1 million man army standing. To saboda haka, da yaƙi tsakanin mai ƙaunar mutuwa da yaƙi tsakanin mai tsoron mutuwa, ni ban ga inda za a sami an samu aure da correlation a cikin tafiyarsu ba.
Ba gami.
E, babu gami. Wannan yana tsoron mutuwa, DJ, wannan kuma yana ƙaunar mutuwa. A gaya mu inda za a samu daidaito a tsakaninsu. Wannan mai tsoron tafiya ya bar duniya ne, wannan yana kallon in ya tafi shahada'u ne, ya tafi da shahada a kan shi. Yanzu condition din ma da ake ciki kenan. Sannan kuma akwai makamai, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen Iran ta bayyana ko a jiya da dare, cewa Amerika ya kamata ta sani duk wannan wa'adin na sa'o'i 48 da Trump ya bayar, to su kuma suna nan a shirye suke su fito da wasu sababbin makaman waɗanda tun da aka fara wannan yakin ba su taɓa amfani da shi ba. Kuma ko intelligence na Mossad da na CIA bai nuna ga inda makaman suke a ɓoye ba, saboda suna da gurin ajiya a munition domes da inda ake ajiye makamai a ƙarƙashin ƙasa, a tsandauri, a gurin da ƙafa ba za ta iya taka ba, sai dai ƙafar da ta saba da wannan guri. To saboda haka Amerika tana fuskantar shinge da yawa a cikin tafiya. Kuma wani abu ne wanda da Trump din yana da natija da concern da damuwa irin ta shugabannin Amerika waɗanda suka gabace shi, to da ba irin wannan approach din zai zo da ita ba, saboda babu wata demokradiyya da take tafiya ba tare da an samu checks and balances ba. Constitution dole ne sai bangarori da suke aiki da juna, arms of the government da ake faɗa, bangaren zartarwa sai ya aiki da bangaren majalisa, saboda demokradiyyar da bata da vibrant legislature ba ta da mata mai karfin gaske. Kamar yadda wani marubuci Commerce yake cewa, "It's just a sham." Ya ce kawai wani abu ne na shaci faɗin banza. To saboda haka, in aka tsaya aka duba duk wannan ultimatum ɗin, wannan wa'adin da yake bada na awa 48 wanda zai kare a gobe, Iraniyawa a cikin shiri suke. Daga lokacin da ka ce za ka yi musu kaza, daga lokacin da suka shirya karɓar ƙalubale irin na kaza.
In ma shi ba da gaske yake ba, rhetorics ne, roman baka ne na tsoratarwa. To su da gasken suke, sun shirya wa dukkan wani ƙalubale da za su iya fuskanta daga Isra'ila ko daga Amurka. To saboda haka, in aka tsaya aka duba irin yadda tsarin yake a yanzu, Amerikawa a cikin gida zanga-zanga suke a wasu manyan jihohi, saboda su suka san illar da yaƙin za ta haifar musu. Su suna kallon abin ta fuskar asarar da suke tafka, kuma abin da suka yi imani da shi, yau in aka wayi gari farmakin da ake kaiwa a yankin Gulf, dukiyoyi da kadarori na Amurka da suke salwanta, za a wayi gari za su yi ƙasa, asarar za ta yi zurfi, asarar za ta kai matsayin da za ta zama cikin kankanin lokaci ba za a samu abin da ake kira quick recovery ba, a farfado da wannan matsala a lokaci guda. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake siyasar duniya ta gaji haka. Kuma dama ita Amurka, kamar yadda Dominic Johnson yake faɗa, ya ce ai dama cognitive biases take amfani da su, wasu abubuwa waɗanda suke na son zuciya waɗanda shugabanni da yawa suka saka a cikin ransu. Su duk wani abun da ake wai dan a making America great ne, wai America ta kasance ita ce babba a cikin duniya. To babu yanda za a yi girman ya ruku, tasirin ya ruku, shaharar ta ruku, zare idan ya ruku, tsoratarwa ta tabbata, mutukar aka samu tawaya ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Paul Kennedy ya faɗa, ya ce ba kowane abu ne yake, ba wani abu ba ne yake jawowa ƙasa ta riƙe girmanta da ƙarfinta na tattalin arzikin ƙasa, a kira ta super power ko great power a duniya, sai tana da arziki. In kuma arzikin ya ƙare ko arzikin ya ƙasa, to ai babu bakin magana. Wannan yana ɗaya daga cikin Amerika masu hankali suna hangowa Amerika ɗin tasu da ake tallata duniya ta fi kowa, ba komai ba ne ya bata wannan dama, ƙarfin tattalin arziki ne. Inda duk aka ce babu kuɗi, to babu tasiri, babu influence ta fuskar diplomasiya, ta fuskar ikon duniya. To gaskiyar magana, kamar yadda suke fahimta, Trump da ba za su yi to ba.